Nan dai kamar yadda kuke gani, wannan ma dai yana ɗaya daga cikin irin faifan bidiyoyi da aka samu dangane da wato Jeffrey a duk irin cikin bayanai da ake ci gaba da gudanarwa a kansa, wanda dai aka gan shi dai kamar a kicin ne dai a can yankin sa na Ireland, inda suke gudanar da wasa. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu bidiyoyi na irin su Donald Trump da dai sauransu. Ku dai kawai masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci game da wasu hotunoni akan wato Jeffrey Epstein da kuma irin kalaman da shugaban Amurka Donald Trump ya yi akan dangantakansa da shi. Amma masu sauraro, kafin kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
This is me.
This was me.
This is me.
When I met Jeffrey Epstein.
This is me when I met Jeffrey Epstein.
Survivors of Jeffrey Epstein are making a last minute public push to convince House Republicans to vote to release all of the files related to the convicted sex offender.
I was 14 years old.
I was 16 years old.
I was 16.
17.
14 years old. I suffered so much pain.
So much pain.
So much pain.
The public service announcement was created by the advocacy group World Without Exploitation and released ahead of this week's highly anticipated vote.
It's time to bring the secrets out of the shadows. It's time to shine a light into the darkness.
Ma dai kamar yadda kuke gani a cikin wani sabon faifan bidiyon kenan na Jeffrey da aka samu a cikin kicin ɗinsa, wato a can yankin nashi na Ireland, inda yake gidan hutunsa ko kuma mu ce inda yake shaƙatawa. Kamar dai nan da yadda kuke kalla yadda yake gudanar da wasa kenan da wata yarinya a cikin kicin. Kamar yadda kuke gani, an ɓoye hotonta saboda dalilai na tsaro, ba za mu iya bayyana muku hotonta ba. Bari ku ji irin yadda suke gudanar da abubuwan. Shi ma dai bayyanan wannan bidiyo na Jeffrey Epstein ya gagarin matuƙar ba al'umma mamaki, wanda a yanzu dai ana ci gaba ne da ƙara fito da wasu bidiyoyi. Haka zalika dai kamar yadda kuke gani nan, Jeffrey ne, wanda tsohon bidiyo ne wanda zamu ci an yi shi tun 1992, wato that is 1992, wanda aka ɗauka inda aka ga wato Donald Trump ɗin tare da wato Jeffrey Epstein, inda suke gudanar da wasu abubuwa kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyon. Duk da dai muna ɗauke da wasu irin kalamai da shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya yi akan dangantakarsa da Jeffrey Epstein. Nan da yi lamarin da aka ga wato Jeffrey Epstein tare da shugaban ƙasar Amurka na yanzu wato Donald Trump a wani guri ne da na bikin shaƙatawa inda ake kiɗa da kuma abubuwa, wanda dai kamar yadda kuke gani suna tattaunawa, amma sakamakon kiɗan da ke tashi shi yasa ba za a iya jin mai Donald Trump ɗin yake gaya wa wato Jeffrey ɗin ba a daidai wannan gaba. Sai dai kuma ga wani kalamai da shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya yi.
Did you think of the latest release of Epstein files, and do you think your critics will be satisfied with?
Well, they should be, because it looked like this guy Wolf was a writer, was conspiring with Epstein to do harm to me. And I didn't see it myself, but I was told by some very important people that not only does it absolve me, it's the opposite of what people were hoping, the radical left, that Wolf, who's a third-rate writer, was conspiring with Jeffrey Epstein to hurt me, politically or otherwise. And that came through loud and clear. So we'll probably sue Wolf on that. And maybe the Epstein estate, I guess. I don't know. But we're going to certainly sue Wolf.
You want to sue the Epstein estate?
Well, you may, I guess so, because he was conspiring with Wolf to do harm to me politically. That's not a friend.
Nan da yi kamar yadda kuka kalla kenan irin yadda aka tambayi shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump akan cewa menene dangantakansa ko kuma alakarsa da wato Jeffrey Epstein, musamman ma dai da aka ga wasu bidiyoyinsu da kuma wasu hotunansu. Kun dai ji irin kalaman da wato Donald Trump din shugaban ƙasar Amurka ya yi, inda dai ya bayyana akan cewa kamar ana so ne a yi amfani da hotunan domin a san yadda za yi a cutar da shi ko kuma a yi blackmailing ɗinsa da dai sauran wasu abubuwa da shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ɗin da ya bayyana.
Haka zalika dai, bayan da ake ci gaba da ƙara bankaɗo wasu sirrika da kuma tone-tonen asiri, wanda a halin da ake ciki dai an ƙara samo wasu sunaye da kuma hotunan wasu manya-manya daga cikin 'yan ƙasashen duniya daga cikin fayil ɗin wato Jeffrey. Halin da ake ciki dai ana ci gaba ne da binciko abubuwa daga cikin fayil ɗin Jeffrey, wanda daga cikinsu an samo wasu fuskoki na manya-manyan mutane waɗanda ake ji da su a duniya. Da farko dai an samu wato Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, sai kuma Elon Musk, sai kuma Muhammad bin Salman, sai Hamad bin Jasim, sai Abdullahi bin Zayed, sai Sa'ad Hariri, sai Ahmed Abdul Gait, sai Tayyib Alfasi Alfihir, sai Ud Barak, sai Khalid bin Ahmad Al-Khalifa, sai Makdum Shah Mahmud, sai Bill Gates da kuma Michael Jackson da Leonardo DiCaprio, sai George Bush, sai Bill Clinton, sai Hillary Clinton, sai Prince Andrew, sai Cameron Diaz, sai Bruce Willis, Kevin Spacey, Jeffrey Epstein, Mick Jagger, George Lucas, Tony Blair, John Kerry, Ted Kennedy, Robert F. Kennedy Jr., sai Michael Bloomberg, sai Woody Allen, sai Alan Joyce, sai Ghislaine Maxwell da Andrew Cuomo, Phil Collins da Larry Summers, Chris Tucker, Les Wexner, Yon Black, Glenn Dubin, Jean-Luc Brunel, Peter Mandelson, Leroy Childs, sai Miguel Angel Moratinos, sai Minnie Driver, Peter Dalglish. Daga tsire suna ɗaya daga cikin sunannaki da aka samo daga cikin wato binciken da ake na Jeffrey Epstein, wanda abubuwan har yanzu dai suna ci gaba ne da ƙara tada zuwa kafafen sada zumunta, irin yadda dubannin mutane suke mamaki a ce waɗannan mutanen da ake ji da su a ƙasashen duniya, amma kuma su ne dai su ma a yanzu haka ake ci gaba da ƙara samun wasu bayanan sirrinsu, inda wasu ake danganta su da lalata, wasu kuma ake danganta su da bauta na shedan, wanda abubuwan da dama suna ci gaba ne da ƙara wakana, wanda a yanzu da kafafen sada zumunta abin na ci gaba da ƙara tada hazo, inda dubbannin al'umma ke ci gaba da ƙara yin mamaki akan wa'annan manya-manyan shugabanni da kuma wa'annan manya-manyan fuskoki da aka gano faɗin ya bayyano. Sai dai kuma akwai wasu bidiyoyi waɗanda ake ci gaba da ƙara bankaɗowa irin da hotunoni, inda wasu ke ganin cewa kamar AI ce ta ƙirƙiri wayannan bidiyoyi, inda kuma wasu ke ganin cewa ai bidiyoyin kamar bidiyoyi ne na zahiri, wanda a yanzu dai abubuwan suna ci gaba ne da ƙara tada hazo a kafafen sada zumunta. Sai dai kuma irin hirarraki da aka yi da shugaban Amurka wato Donald Trump da kuma irin jawabai da ya yi akan dangantakansa da Jeffrey. Sannan a baya da can Jeffrey Epstein mutane da dama suna ta maganganu akan shi, wasu ma ba san ma waye shi ba, sai a yanzu da wasu bayanai ake ci gaba da ƙara bankaɗo wasu bayanai na sirrika. A yanzu dai inda mutane da dama ke ganin cewa tabbas shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump dai yana cikin tsaka mai wuya. Jeffrey Epstein wakilin Mossad ne, wato ƙungiyar leƙen asiri ta Isra'ila, wanda babban aikinsa shine ya jawo manyan mutane ta hanyar fara'a da wayo, kuma ya shiga cikinsu, sannan ya tattara tare da adana munanan bayanai game da fitattun mutane daga sassa daban-daban na duniya, kuma ya aiwatar da wannan aiki yadda ya kamata. Ayyukansa sun shafi manyan 'yan siyasa da manyan taurarin fina-finai da shahararrun 'yan wasa a fanni daban-daban. Manufar tattara da adana waɗannan bayanai ita ce a yi amfani da su wajen yi wa waɗannan mutane barazana, irin kamar blackmailing, lokacin da Isra'ila ta ga ya dace domin cimma muradun siyasa ko tattalin arziki, kamar yadda wasu suke tunanin irin yadda abubuwan ke tafiya. Saboda haka wannan mutumin yana cikin matsala babba. Akwai tarin bayanai a kansa da za a iya amfani da su wajen lalata shi. Bai fahimci yarjejeniyar JCPOA yadda ya kamata ba, yarjejeniyar nukiliyar Iran da magabacinsa Obama ya tsara kafin ya janye Amurka daga wannan kyakkyawar yarjejeniyar. Dalilin ficewarsa daga yarjejeniyar shine matsin lamba mai tsanani daga Isra'ila da ta yi masa. Yanzu kuma yana ƙarƙashin irin wannan matsin lamba daga waɗannan mutane, ana matsa masa ya kai hari kan Iran, duk da cewa ya san illolin masu muni da bala'o'i da hakan zai haifar. Ɗaya daga cikin alƙawarin yaƙin neman zaɓensa ga magoya bayan MAGA, wato Make America Great Again, wato Make America Great Again, shine cewa ba zai taɓa jefa Amurka cikin wani yaƙi ba. Amma ya manta akwai wasu mutane da suka fi MAGA ƙarfi, waɗanda su ne ke da ikon yanke hukunci akan abin da zai yi a matsayinsa na shugaban ƙasa. Sashe na bayanan Epstein da aka fitar Kimanin sa'o'i 48 da suka wuce yana cikin wani babban tsari na aika masa da gargaɗi mai tsauri cewa kada ya ja da baya daga kai hari kan Iran. Yanzu dai yana tsaka mai wuya, idan ya ja da baya hakan bala'i ne a gare shi. Inda wasu ke ganin cewa kamar tabbas fa shugaban Amurka Donald Trump yana cikin tsaka mai wuya, musamman ma irin yadda aka bankaɗo wasu alakarsa wato da Jeffrey Epstein. Mutane suna ta mamaki, shin wane ne Jeffrey Epstein, kuma sannan me yasa ya tanadi irin waɗannan tarin bayanan sirrin wanda har yake yunƙurin, wanda wasu ke ganin cewa tabbas wayannan bayanan sirrin za iya yin blackmailing ɗin wasu ƙasashe, za iya yin blackmailing ɗin wasu shugabanni? Wanda a yanzu haka dai Donald Trump dai yana nan ya shiga tsaka mai wuya, yana so ya ga ta wani hanyoyi zai bi domin ya ga ya ƙwace kansa da alaƙar da yake tsakaninsa wato da Jeffrey Epstein. Wanda a yanzu haka dai mutane ne da dama kafafen sada zumunta ke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su da kuma yin wasu kalamai akan irin abubuwan da ke wakana, musamman ma akan ɓallar irin waɗannan bidiyoyi na sirri da kuma wasu bidiyoyi game da hotunoni wanda aka samo na sirri wanda suke gagarin matuƙar tada hazo. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyar mu domin ci gaba da samun rahotanni da dumi su da zarar mun samu wasu bayanai dangane da irin yadda lamarin Jeffrey Epstein ke ci gaba da gudana. Za mu ci gaba da kawo muku su da dumi su.